الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فاهما وذوقا ذائقا، فهم النبيين والمرسلين، وفهم عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، ومن لا يترك غافلا إلا ولاه، ولا مشكلا إلا حله، ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها، وترزقنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتنا أو فتحت به علينا كلما شئنا وأردنا، وترزقنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب. يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظه ما في السماوات وما في الأرض، أجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi aya ta 8 a cikin suratu Sajadati ko kuma suratu Fussilat, inda Allah madaukakin sarki ka yi mana bayanin nau'i-nau'i na ainihin abin da ya tattala ma muminai. Dama al'ada Allah idan ya gargado akan bayanin abubuwan da ainihin za su shafi kafirai, wato na narko da wa'idi, sai ya zo da bushara akan muminai. Ina Allah ka muna bayani cewa innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum ajrun ghairu mamnun. Innal ladhina amanu, haqiqa waɗannan da suka yi imani, wa amilus salihati, suka aikata aiki mai kyau, shine aiki nagari, aiki mai kyau. Jiya an ce wailul lil mushrikin alladhina la yutuna zakata wa hum bil akhirati hum kafirun. To mu'minai su ko masu imani waɗanda sun yi sallah, sun yi azumi, sun ba da zakat, sun ƙara da hajji, sun ƙara da jihadi gwargwadon iko. Sannan kuma kullum safiya suna tajaddidin imaninsu, suna tajaddidin imaninsu, suna yawan zikirin Allah. To Allah ya ce waɗannan mutanen lahum ajrun, suna da wata irin lada, ghairu mamnun, ba abin yankewa ba. Lada in an fara zubawa, zubawa aka tai, zubawa aka tai, ba a yankewa, kullum ƙara zubawa aka yi, kullum ƙara zubawa aka yi. Allah ka samu cikin su. Allah ya ce, qul
قل إنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين.
Kasan su muminai, wato abin da Allah ka ba su na ni'ima ba a yankewa saboda niyyarsu. Shi mumini niyya ta yi duk abin da ya fara na aikin alhairi, musamman imani, ya riƙe kenan har abadan abada. Kullum cikin kyakkyawan niyya shike ta ƙarin kusanci ga Allah. To haka nan shi ko duk sanda Allah ya sa cikin ni'ima, shi ko kullum ƙara ma ya kai. A ni'ima ba ta yankewa har abada, sai dai ƙari ci gaba. Allah ka sa mu cikin mu'minai. Allah ya ce ma annabi, qul, ce ne da su, a innakum bi tahqiqil hamzatayn, a innakum, wato bi tahqiqi da tahqiqi tabbatar da alhamzata hamza asaniya ta biyu. Qul a innakum, a innakum, wata siriya ko ta tashilin hamza ɗin nan ta biyu. Qul a innakum, qul a innakum, wa idkhalil alifi Da shigar da alihi bainaha, tsakanin ta alifin nan, wato ta biyu, a shigar da alifi tsakanin da ta farko, wato biyo da da waɗannan huskokin biyu, a shigar da alifi a ce a innakun ko a innakun, wa bainal ula, da tsakanin ta farko, bisa ga huska biyu, a innakun ko kuma a innakun. Allah la takfuruna, wato hakika kuna kafirta, billazi khalaqal arla, da ubangijin nan da ya halarci ƙasa, fi yawmaini, a cikin yini biyu, shine al'ahadi, wato ranar Lahadi, wal isnaini, da ranar Litinin, kamar yadda ya zo a cikin hadisi riwaya ta dan Abbas, wanda yake ya ce inna Allaha khalaqa yawman, wato ya halicci wani yini cikin yinin na, fasammahu yawmul ahad, ya ambaci wannan yinin wato yinin Lahadi. Sannan ya halicci wani yini na biyu shi ma, wa khalaqa sani, ya halicci yini na biyu, fasammahu al-isnaini, ya ambace shi wato yawmul isnaini. Summa khalaqa salisan, sannan ya halicci yini na uku shi ma, fasammahu sulasa'u, ya ambace shi yawmul sulasa, shine ranar Talata. Summa khalaqa rabi'an, sannan ya halicci yini na huɗu, fasammahu al-arba'at arba'a, ya ambaci wannan yinin yawmul arba'i. Summa khalaqa khamisan, sannan ya halicci yini na biyar, fasammahu al-khamisa, ya ambace shi yawmul khamisa. Wa khalaqa al-arla fi yawmil ahad wal ithnaini, sai ya halicci ƙasa ranar Lahadi da ranar Litinin. Shi yasa masu aikin noma sun yi so a fara aiki na abin da ya shahi noma ran Talata, ran Lahadi da Litinin. Haka nan masu gina sun yi so a fara ran Lahadi da ran Litinin, saboda ranar da aka fara halittar ƙasa. Wa khalaqal jibala, ya halicci duwatsu kuma, yawmus sulasa'i, ranar Talata. Wa khalaqa, ya halicci mawali al-anhari wa shajari wal qura yawmul arba'i, ya halicci wuraren wato ƙoramu da itace, wato da alƙaryu, shi ko ya halicce su wato imara kenan, yawmul arba'i, ranar Larba. Sannan wa khalaqa daira, ya halicci tsuntsaye, wal wuhushu, da ainihin namun daji irin su bauna manya-manya, wasu ba da masu daki, wal hawami, da ƙwarin ƙasa, wal afati, da aibubuka, ya halicce su yawmul khamis, ranar Alhamis. Wa khalaqal insanu, ya halicci mutum shi ko yawmul jumu'ati, ranar Juma'a, shine baban mu Annabi Adam. Wato wa faraga min al-khalqi yawm sabti, ya ƙare halitta ranar Larba, ranar Juma'a zuwa Litinin, Asabar. Asabar ba ta samu komi ba, ita ma ta yi kuka, ta kai ƙara, aka yi mata bushara, to ta yi haƙuri. Amma duk mutumin da waye gari ranar Litinin da wata niyya, to Allah zai cika mai aikin nan. Sai aka yi mata ranar Asabar da wata niyya kyautawa, Allah zai cika mai wannan aikin. Saboda haka shi yana Allah kai mana bayanin wata ja'aluna lahu andada, wata ja'aluna, kuna sanya andadan, wato gumaka, kiyoshi, shuraka, abokin tarayya, lahu, ga Allah. Zalika, wancan nan wanda ya muku wannan, rabbul rabbu shine maliku, mamallakin al'alami na talikai. Al'alamu jam'u alamin, taro na na alamu. Wa huwa, abin da aka ce ma alamu ba su wallahi, duk abin da ba Allah ba ya shige, wato duk abin da ba Allah ba halitta ce ta Allah gaba ɗaya. Nan wajumi'a, an yi mai jami'i cewa alami da ba ce alamu ba, likita lahi anwa'ihi, domin sassaɓawan nau'o'insa da ya zo bil ya'i, da ya'i, wan nuni, da nuni. Zo wanda shi da aka yi, an zo da shi ta galiban lil uqala'i, don rinjayarsuwa ga masu hankali. Saboda haka shi yasa ainihin waton ya zo da ya'i da nuni. Wa ja'ala.
وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها وقدر أيام سواء للسائلين.
Haka na Allah maɗaukakin sarki waje ala, wato ya sanyaya, ma'ana wato wannan jumla ta ja'ala musta'anafun, abin sabuntawa ne. Wala yajuzu aduhu ala salatil lazi, wato ga silan nan lil fasil ajnabi, da ta tabbata ga ainihin fasili ba ajnabi, shine alamu din can, shine andadan can. To don haka ba a haɗa su. Wato waje ala ya sanyaya, wato fiha a cikin ƙasa ya sanya rawasi duwatsu, jibalan duwatsu, thawabita kawaku, aka kakkafe ta da duwatsu. Da ƙasa da aka halicce ta aka shimfiɗa ta tana tangal tangal, tana tangal tangal, don dama bisa ruwa take. To kasancewa ta haka sai Allah madaukakin sarki sai ya halicci duwatsu aka kakkange ta ko ina, ta zan takkahu takkahu. Duk wanda aka sare ta ba ta juyawa, duk wanda aka zauna cikin ta ba ta, duk wanda aka take ta ba ta tangal tangal, bale kai mai tahiya cikin ta ka samu sabanin tahiya ko ka samu wata wahala. Duk an yi wannan don ni'ima gare mu, ya kamata mu gode ma Allah. Fa min fawqiha, samanta, wa baraka fiha, kuma Allah madaukakin sarki yayi albarka, ya sanya albarka fiha a cikin ƙasa, bi kasaratil miyah, da yawan ruwa. Duk ainihin duniya in ka diba ruwa a kewaye da ita, sannan asa ruwa, sama ruwa. Saboda haka wannan babban alheri ne da Allah ya muna, don arrizqu fil ma'i, waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Wa zuru'i, sannan wato da shukoki, kaga akan ta ake shuka, wato tsiri ya fito, ya yi lilliniya, ya girma, ya yi ‘ya'ya, a yanka a ci. Wa zuru'i, da hantsoci, ma'ana duk wani abin da an na ni'ima, duk dabba da ni'ima yana rayuwa akan ƙasa ne, domin na yake cin tsiri ya rayu mu amfana. Ashe kaga wannan babban ni'ima ce Allah ya yi muna. Wa qaddara, sannan Allah ya raba a sama, ya raba sama, Allah ya raba, shine wa qaddara, ya gwargwaje, ma'ana ya raba, wato a qawataha, abincin nan na ƙasa, fiha a cikinta, linnasi ga mutane, wal bahaimi, ya rarraba su, dabbobi ga irin nasu abinci, mutane ga irin nasu abinci. Amma kuma mutane wanga na jiha, wanga gari ga irin nasu nau'in abinci, mutane wanga gari ga irin nasu nau'in abinci, mutane wanga gari ga irin nasu nau'in abinci. Kowane wato in yana buƙatar amfani da na wani, wato sai ya buɗe hanyar tijara, hanyar kasuwanci, sai ya je ya tafiya, ya je ya samo, ko ya kai nashi a bashi wannan, ko ya ba da madadi. Wannan kenan. Fi tamamin arba'ata ayyamin, Allah ya yi muna wannan a cikin cikon wato arba'ata ayyamin, kwana 4. Ai ajali, wato sai ya wannan, wato wa ma zikira ma'ahu, wato da abin da aka ambata tare da shi, shi ma fi yawmi sulasa'i, a cikin yinin nan na Talata, wal arba'i, da ainihin yinin Larba, duk dai Allah ya yi wannan sawa'an daidai. Mansubun, wato abin wa nasba ne alal masdari sawa'an ɗin nan, ai istawat til arba'atu, waɗannan huɗu sun daidaita, istiwa'an daidaita, la tazidu da bata daɗuwa, wala tanqusu bata naƙasa. Lisa'iliyin, ga ainihin wato lisa'ilina fi khalqil ardi, ga masu tambaya a cikin halittar ƙasa, bima fiha, da abin da a cikin ta.
ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين.
Madaukakin sarki ya ce summa stawa ila sama'i. San bayan ƙara halittar ƙasa, wato Allah madaukakin sarki ya yi nuhi ila sama'i zuwa ga halittar sama. Wahiya alhali ita saman nan dukhanun tana hayaki, bukharun tana hayaki, murtafi'un mai ɗaukaka. Allah shi madaukakin sarki ita ma ya halicce ta. Wa qala, ya ce laha ga saman nan, walal arli, wato da ƙasa kuma, itiya, wato ku zo, ma'ana ku yi da'a ila muradi zuwa ga abin da nake nuhi min kuma da ku, ɗau'an da'a au karhan, wato ku zo ku yi da'a ga abin da nika so, ma'ana ku jayo ga inda nisa ku, ɗau'an bisa ga da'a au karhan ko bisa ga tilas. Fi maulil hali, gaba gidan hali, ɗau'an ɗin nan au karhan ya zo fi maulil hali, wato gaba gidan hali, ma'ana ai ma'ana ku zo ɗa'iina au mukurhina, kuna masu da'a ko ku zo dole tilas, kuna abin tilastawa. Sai suka yi da'a. Ƙalata, sai suka ce ataina bima fina, wato za mu zo da abin da a cikin mu, ɗa'iina muna masu biyayya, muna masu biyayya. A cikin wannan fi tagalibin muzakkari, akwai rinjayar da muzakkari al'aqili mai hankali a cikin wannan ataina ɗa'iina, ka gani ɗa'iina, kaga ya koma mai hankali. A koko wato nazalata, wato sun sauka like ɗabihima, koko sun sauka matsayin wato muzakkari like ɗabihima, domin zance da su da aka yi manzilatahu matsayin muzakkari kuma aƙili. Faƙalahunna.
فقضاهن سبع سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم.
Allah maɗaukakin sarki dai har yau shina ƙara muna bayanin waton irin ni'ima wadda ya yi muna. Allah ya ce faqadahunna, don waɗannan ni'imomi na waɗanda aka yi muna gaba ɗaya. Faqadahunna, Allah ya ce ya sanyaya su. Ad-damiru, lamiri, yarji'u, shina komawa ila sama'i din can, la'annaha, domin sama fi ma'anar jam'i, tana da ma'anar jam'i, al'ailatu mai ilai, mai koma zuwa gare shi. Ai Allah ya ce faqadahunna ɗin nan, ai sayyarnaha, muka sanyaya su, su samman nan, sab'a samawatin, sammai bakwai, fi yaumaini, wato a cikin yini biyu, shine wato yinin nan biyu, alkamisi, Alhamis, wal jumu'atu, juma'a. Allah ya ce cikin waɗannan kwana biyu, Alhamis da juma'a, muka ƙare ainihin halitta sama, muka gwargwada, muka bubbuɗa su, muka kafa su a cikin waɗannan yini biyu. A cikin yini biyu faraga minha, ya ƙare daga halittar sammai, fi akir sa'atin minhu, wato ƙarshen sa'a, wato na daga yinin juma'a. Wa fiha, kuma a cikin wannan sa'a ta ƙarshe, khalaqa Adama, Allah ya halicci annabi Adam. Wa lidhalika, saboda haka, lan yaqul huna, nan bai ce ka can ba, bai ce sawa'an daidai ba. Wa wafaqa, yadda ma hauna abin da annan wa wafaqa, ya dace da ayati, ayoyin nan da Allah ya ce khalaqa samawati wal ardi fi sittati ayyamin, ya halicci sammai da kasai a cikin kwana 6. Don shi dace da wancan, saboda shigar da annabi Adam, kaga shigar da annabi Adam ya ɗauki kasancewa a ce waton sawa'an, kaga saboda shigowar annabi Adam, saboda ya shiga cikin halittarsu. Annabi Adam kaga ashe ran Juma'a aka halicce shi, kuma ran Juma'a aka hura mai rai, kuma ran Juma'a aka halicci matarsa Hawwa'u, kuma ran Juma'a aka ɗaura mai aure da ita, kuma ran Juma'a aka sa su aljanna. Sannan kuma ranar nan ta Juma'a, ran nan ne za a tashi alkiyama. Shi yasa dukkan halitta ta Allah Idan ranar nan ta Juma'a ta zo suna jin tsoro in banda mutane, in banda mutum da aljani, saboda tsoro nan kila shi na ranar tashi alkiyama. Saboda haka shi yasa mu musulmai akan wannan cewa an halicci Annabi Adamu ranar Juma'a, a ainihin halittar mai matarsa ranar Juma'a, an ɗaura mai aure da ita ranar Juma'a, muka shi na muka koyi tun wancan lokacin har bisa ga yanzu. Mu musulmai muna ɗaura auren 'ya'yan ran Juma'a ta asiyan bi abi na Adam, don koyi da baban mu Annabi Adam. Sai dai wata al'ada ta masu wasu ayyuka da suka ɗauke waɗannan abubuwa suka mai su wasu ranaku saboda hutu, saboda irin nasu hutu na zamani. Allah shi kiyaye mu. Amma dai wannan ita ce sunna gadadda ta Annabi Adam, ɗaura auren 'ya'ya ranar Juma'a don neman albarka. Allah ya sa mu samu albarka. Wannan rana ta Juma'a, sa'an nan ta ƙarshe kuma da aka halicci Annabi Adam, wajen daidai nan ne sa'al ijaba take na Juma'a. Saboda haka mutane su yi ƙoƙari su ribance su. Amma kwana an ji an ce an halicci samai da ƙasai, an halicci samai ranar Juma'a, Alhamis da Juma'a. Bayan haka kuma an halicci Annabi Adam ranar Juma'a. Wasu malamai suka ce to wai Juma'an nan guda ce ko a'a, an dai halicci da yake wannan lokaci ba ranaku, amma an gwaje ga ranar Juma'a. To an ce ranar Juma'a, shi wannan Juma'a ce da aka ainihin ƙara halittar sama sammai, to shi ita ce aka halicci Annabi Adam ko a'a wata Juma'a ce? Domin idan yau an ka ce yau ran Juma'a wato an yi abu kaza, wata Juma'a ta to an ka ce an yi abu kaza, to duk ran ne an ka yi su ran Juma'a, duk da babu kwanuka bale a ce bayan kwana kaza an kai kaza. To amma dai malamai sun tafi cewa duk yinin nan na don su kaddarta waɗannan kwanuka lokacin suna cikin ayyamun rabbi ne, ayyamun rabbi. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uduna. Wasu ka ce a shi Allah wato mai hikima ne, Allah al'amarinsa ya yi gaban mamaki. Shi kan yi yinin a gaba ɗaya yinin bai wuce minti 30 ba, amma duk Allah ya waɗanda su. Kuma in an gwargwaje shi ka ga ya yi tsawon shekara 1000. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uduna. Aka halicci Annabi Adamu bayan ƙare halittar samai, aka halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalamu. Bayan an halicce shi an ka ajiye shi ya zauna wato tsawon wani lokaci kamar irin shekarunmu, kamar irin wasu shekaru na daban, sai da ya yi shekara 40, wasu irin shekaru kuma duk cikin ayyamun rabbi ya shekara 40. Waɗannan shekara 40 da ya yi ana taimai ruwa wato na bakin ciki, ana taimai ruwa na bakin ciki. Shekara ɗaya tak aka yi mai ruwan farin ciki. Shi yasa shekarun ya'yan Annabi Adam wato yawan bakin cikin su ya wani cikin su yawa su mutane. To kaga wannan kuma duk cikin sa'a gatawa, amma gashi an ɗibi wata shekaru 40. Bayan haka nan kuma aka hura masa rai. Bayan an hura mai rai kuma sai aka ajiye shi. Bayan ajiye shi cikin wannan lokacin kuma aka halicci matarsa daga jikinsa. Kuma ya halicce ta kuma aka ɗaura musu aure durran nan, kuma aka ɗauke su durran nan aka kai su aka sa su aljanna. Kaga duk yawmin juma'a, kuma juma'a din kuma sa'a ta ƙarshe ga juma'a. To shi yasa wasu malamai suka ce wannan yini na juma'a wato kamar matsayin shekara 1000 yake. Saboda haka wato shi yasa wasu malamai suka gwargwari cewa shekara ba za ta wuce wato kamar zaman matsayin duniya kamar kwana 7 na cikin ayyamun rabbi, kwana 7 cikin ayyamun rabbi, inda yawan ka alfa. Wato ashe kaga ita duniya ba ta wuce shekara 6,000 da wani abu. Wani zalika saboda haka lan yaqul bai ce Nan sawa'an daidai ba, saboda an shigar da halitta Annabi Adam ciki, an shigar da halitta Annabi Adam ciki. Don haka wa baka mahuna, wato abin da annan ya dace da ayata ayoyin nan na khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin wa auha fi kulli sama'in amraha. An jaji, an jaji. Wa auha, Allah madaukakin sarki sai yayi wahayi, ma'ana ya aiko wato amraha, al'amarinta, fi kulli sama'in, a cikin kowace sama, allazi al'amarin nan umira bihi, da aka hora da yin al'amarin nan, min ha, a cikin aka hori man fiha, waɗanda a cikin saman nan, bihi da shi, min da'ati, na biyayya, wal ibadatu, ibada. Domin mallakokin sama su halitta ta sammai tun daga sama ta farko har sama ta biyu har sama ta uku har sama ta huɗu har sama ta biyar har sama ta shidda har sama ta bakwai, dukkan waɗannan sammai mala'iku a cikinsu. Kamar yadda mu mutanen ƙasa, mutanen sama ta farko sun lullunka mu, haka na halittar sama ta biyu sun lullunka su, halittar sama ta uku sun lullunka su, halittar sama ta huɗu sun lullunka su, har zuwa halittar sama ta bakwai, ko waɗanne sun lullunka su, kuma ko waɗanne da aikin da an kararraba musu. Wasu daga cikinsu suna tsaye tun da aka halicce su suna wa Allah biyayya, wasu kuma ruku'i suka yi, wasu sujada suka yi, wasu an raba musu wasu ayyuka na kula da halittu waɗanda Allah ya sa, kowa dai da abin da Allah ya gwargwaje shi. To suna nan kula da shi. Wa zayyana sama a duniya, Allah ya ce sai muka kawace wato a sama a duniya, sama duniya muka ƙawata ta bi masabiha, da tauraru fitillu, wato bi nujumul tauraru matsayin hitillu, wa hifzan kuma da tsarewa. Shi hifzan ɗin nan mansubun abin wa na ma'ana bi hidihi da fi'ilinsa almuqaddar abin kaddaratawa, ai hafiznaha, muka tsare ta saman nan ta farko, wato tsarewa muka tsare ta ministiraqi shayadini, daga satar ji na shaidannu, wato daga ainihin wato daga satar ji, wato daga sata a sama ji saurare bishu muka tsare ta tauraru. Wato ita wannan sama ta farko ita an wadda can da kamin aiko annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, su sauran aljannu, shaidannun aljannu suna da dama, wata dama ba a yanke ta ba, ta suna samu suna zuwa can suna satar saurari, suna jin abin da mala'iku ka faɗa ma wasu mala'iku. In sun ka ji magana ɗaya wadda sun ka ji ya tabbas ta gaiba, sai su haɗa ta da magana 199, sai su zo sai su watsa bokaye, su waɗa bokaye magana guda ta gaskiya, 99 na ƙarya ne. To suna cikin wannan lokacin da aka kusanto aiko annabi, saboda waton amru ya shigo, zai shigo, sai aka hane su, amma ba a hane su duka ba, amma ana aiko shi gaba ɗaya, gaba ɗaya sai aka hana su saurare. Don haka yanzu ba wani aljani daga takawa shi zo saurari wani abin da wasu manzanni na mala'iku ka faɗa ma wasu, bai isa ba. Shi yasa ko ganin wani lokaci wata yula na bugawa haka, to su aljannu in sun ka taka yanzu wata yula ka hitowa daga tauraro, ba tauraro na ka cirewa ba, a'a, yula ce ka hitowa ga tauraro, sai ta zo ta halbe shi wannan aljannan. In ta same shi, wani daga can zai ƙone, kamin gawai ne shi kawo ƙasa duk ya bi iska. Wani ko in ai kure ne ba samo ba, ya faɗo, in ya faɗo sai shi faɗo, da ya faɗo shi ke na ya hakuci, ya zama hakucin aljanna. Sai shi koma shi samu wata rijiya ko wani ɗaki ko wani rame, sai shi faɗa shi ciki. To in ya shiga, shi yasa ake so ruhe irin ramu na cikin gida, irin salanga da sauransu, kamar salanga shi na aka so ko shi suna don irin gudun waɗannan abubuwa. To duk inda ya so ya shiga fa, in rami ne ya shiga, to duk mutumin da ya yi hitsari cikin ramin nan ko kashi ya dace da shi na wurin nan, to an gama da shi. Wani lokaci in ya kwanci kwanci ya halbe shi, to shi kenan nan wani lokaci aka mutum ya mutu. Wani lokaci kuma in mutum ya haukace, duk abin da an kai bai warkewa.
Wannan ya zo ya afku zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato akwai wani sahabi, shugaban Khazraji, ana ce da shi Sa'adu ibn Ubada, wani babban mutum ne. Wato su suka ba Annabi kariya sanda manzon Allah ya hijira, su suka yi alƙawarin ba Annabi kariya da 'ya'yansu da rayuwarsu da dukiyarsu. To lokacin da Annabi ya hijira, to shi wannan shugaban na Khazraju Sa'adu, to wata rana ana fira da shi kamar haka, sai ta sai ya shiga makewayi. Ko da ya shiga makewayi, an ka ga ya daɗe bai dawo ba. To ko da aka bi shi, ko da aka, abin ya wuce wuri ba, aka ce ai bai kamata a ƙyale ba. Ko da aka je aka rega, sai aka iska gashi ya faɗi ya mutu, har ya canza kala, ya jajatu saboda rashi. To shine fa ana mamaki me ya same shi, sai aka ji sautin wani aljani, sautul hatimi, sai ya yi wani sauti wanda aka gane cewa wato shi halaka shi, cewa shi ya harbe shi inda ba shi rayuwa. Shi na ya samu shugaban Khazraj ɗin nan, Sa'ad ibn Ubada, wato karkatar nahu, inda suka cewa ya samu shugaban Khazraj Sa'ad ibn Ubada, ya harbe shi, wato ya same shi inda ya suka halaka shi ba takewa. Ma'ana waɗannan baitocin kenan. To wannan lokacin daga sannan sai Annabi ya hana a yi kashi ko tsari cikin rami. Don haka duk inda mutum ya ga rami kada shi tsari, saboda gudun irin waɗannan da ku zuwa sata ji, sata saurare, a halbo su, su haɗo su haɗa rami. Allah shi kiyaye mu. Nan ba ta
ذلك تقدير العزيز العليم.
Zalika wancananka taqdiru. Ba na gan shi. Zalika wancananka, Allah ce taqdiru shine gwargwajewan waton al-azizi mabuwayi fi mulki a cikin mulkinsa, al-alimi masani bi kalki galitarsa. Wa in aradu.
فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود إذ جاءتهم الرسل من بين أيديهم ومن خلفهم ألا تعبدوا إلا الله. قالوا لو شاء ربنا لأنزل ملائكة فإنا بما أرسلتم به كافرون.
Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, kul ce ne da su. Wannan ayat akwai wani sahabi ana ce masa Utubata ɗan Rabi'a, sanadin saukar wannan surar daga farkon ta zuwa nan shine ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama, waton kiransa ya game kuma yana jaye hankalin mutane su koma ga addinin musulunci, su yi ta kafirci. Kahiran Makka abin ya kai musu ko'ina, sai suka shirya suka ce ina suka samu wani mutum wanda an wayayye, wanda ya kware cikin kowane lamari, wanda zai zo ya jayo musu ra'ayin Muhammadu, ya dai dawo bisa ga kiran da yake yi na kaɗaita Allah da ɓacin goma kansu na midami. To shi da aka samu wani da aka ce ma Utuba. Shi da Utuba ya zo sai ya faɗa ma manzon Allah abubuwan da zai faɗa mai. Bayan ya ƙare sai manzon Allah ya ce mai, to ni ko saurara ka jiya, ka ƙare? Ya ce na'am. Ya ce to bismillahir rahmanir rahim. Sai karanta wannan ainihin surar, sai da ya kawo nan qul anzartukum ɗin nan, sa'iqata min sa'iqata adin wa samud. To nan wurin da ya kawo nan sai ya riƙe babba manzo Allah baki, sai ya riƙe mai baki, ya ce shiru shiru, hasbuka hasbuka hasbuka, ya ashe ka, ya ashe ka. Sai ya kama karkata, sai ya ji tsoro, sai ya gida ya kwanta kwana 3 ba gane shi ba.
Sai waɗanda suka aiko suka bincike shi, ko da suka ce ya an kai, ya ce kai ina ko da kun ce mutumin nan bai da hankali, ba mu magana aikin rashin hankali gare, don ba ku taɓa ganin wanda ya buga ba. Ko da kuka ce mutumin nan mai sihiri na, ƙarya na kuka yi, abin nan da karanta ba sihiri na ba, zance na na Ubangiji, don shi ba ku taɓa ganin ya sihiri ba. Ko da kuka ce mai boka na, ba boka na ba, don shi shina takaicin bokaye. Ko da kuka ce makareci na, ba makareci na ba, mintacce na, kun mance ko amana a gare shi kuka ba. Sannan ku da kanku kun san abinda kuka kira ne aminu. Ko bi sun ka ce a to ana ganin dai wata matsala ta same kace babu matsala da ta same ni, amma ya faɗi abin da suke, inda ba don da ni tsaishe shi ba to da na halaka, don da yanzu na halaka. Ya ambata mini cewa waton sa'iqata min sa'iqati adin wa samud, na tabbatar da inda ba don da nike baki ba da ta haɗa ta halaka ni. Sai suka ce to suna ganin dai wani abu ya samai, don haka a ta yi birgata. Sai aka tura ɗane Walidu da shi da Abu Jahli, suka ce suka yi birgata, suka ce kai illahi kaka tsoro, ka taho ka koma asali, ka koma kafircinka, ka kwance ga yadda da abin da Muhammadu ya zo da shi, ka bar mu zunubin da ka ɗauka duk mun ɗaukan ma a asa muna, ka bar mu da Allah. Sannan ya juya ya koma ga kafircin sa. Allah kiyaye. Shi na Allah ce kulce ne da su, a zartukun zai muku gargaɗi, ina muku gargaɗi, khawaftukum ina tsorar da ku sa'iqatan tsawa, milla sa'iqata adin, irin tsawon nan da ta halaka adawa wa samuda da samudawa, ai ana nuhin azaban azaba yelikukun da ka halaka ku, min lokatankacin allazi wato azaban nan a halaka da ta halaka su. To wannan shine manzo Allah da ya kawo nan sai ya kace ya ji tsoro. Irja arhum rusulu, sanda su manzanni suka zo ma ainihin su adawa da samudawa, min bayni aidihin wato gabanin su, wa min kalfihim da bayan su, ai muqbilina suna masu huskanta alaihi gare su, wa mudbirina suna masu ba da baya alaihi gare su. Amma duk abin da suka yi musu, ma'ana su zo musu da saye, su zo musu da rana, su zo musu da marace, amma duk ba su yi imani ba, duk hakawar su kafirta, kama sayati kama yadda zai zo isa nan gaba, wal ihlaki wato da kuma halakar fi zamanihi, wal ihlaku halaka fi zamani a cikin zamanin sa karkadai. Wannan ya gudana gare su, sun zo musu da rana, sun zo musu da marace, amma sun ka kiya, wasu ma suka kareta, wasu ma suka so su kashe annabawa saboda tsananin taurin kai. Saboda haka duk Allah ya halaka su. Bi an ce bi Allah ta abudu, sun zo musu ta ko'ina, sun zo musu cewa bi Allah ta abudu wa kada su bauta ma kowa illa Allah sai Allah. Qalu suka ce manzannin, ai law sha'a rabbuna, da Ubangijinmu ya ga dama, la anzala alaina mala'ikatan, da ya sauka muna da mala'iku ba ku mutane irin mu ba. Wa inna bima ursiltum bihi kafirun, wa inna haqiqa mu kafirun, masu kafircewa muke, bima ursiltum da abin da aka aiko ku bihi da shi, ala za amikum garayawanku. Don haka mu ba mu ko da an aiko ku ba, da Allah na aikowa bai aiko irin ku, da mala'iku za su aiko muna.
فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون.
Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ce fa amma adun wato fasakabaru, wannan duk dai tasliya ta ga annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da kafiran Makka kai mai. Shine aka ba da labarin su kafiran cewa ga azaba irin wadda aka yi musu nan ta gare su, to shine aka gargado ta. Allah ya ce fa amma adun, amma adawa ku kafiran Makka ku sani, fasakabaru sun daga karan hanci, Sun yi girman kai fil ardi, a cikin ƙasa, bi gairi haƙƙi, ba tare da haƙƙi ba, ba tare da gaskiya ba. Wa qalu, sun ce, lamma khuwifu, sanda aka tsoratar da su, bil azabi, da azab, sun ce man ashaddu minna quwwatan, ai ba wanda ya ƙarfi mu. Don Adawa mutane na masu tsananin ƙarfi, masu girma. Wato wanda an mai tsawo cikin su ba, mai tsawo cikin su zira'i 100 na, zira'i su ba namu ba. Zira'i 100 zira'i su, amma ba namu ba. Wanda aka jere cikin su zira'i 60 na, zira'i su ba namu ba. Ka san iyaka tsawo kenan. To saboda haka ganin ƙarfin da aka gare su, sannan su duwatsu suka sassaƙa suna yin gidaje. Sannan idan aka taɓa ɗayan daga cikin su yayi hushi, zuwa shi ka shi ɗauki duci, duci shi ka zuwa ci ja shi ɓangalo shi jijjiga, shi ɗauko dutse wanda ka san ka ɗauko turɗa, wanda ka san ka ɗauko ƙungu, shi jiwa da saboda tsananin ƙarfi. Saboda ganin wannan suka ga a cewa suna iyawa da Allah. Mara shaddu min naqu watan, ai la haka ba wani mutum wato da yayi ƙarfin mu. Kana wahidun wahidun, ɗayan su ya kasance ya qala'u sakarata, shina cire walalan duti ala zai mata mai girma min aljabal, daga duti, wato ya ji aluha, shi jefa ta haisu sha a duk inda ya ga dama. In ya ɗauki walan dutin duk inda ya ga dama sai ya kaɗa shi saboda tsananin ƙarfinsa. Amma awalan yarau, su waɗannan mutane shin ba su san, ya alamu san annan cewa Ubangiji allazi, ubangijin nan khalaqahum, da ya halicce su, ba su san huwa ashaddu minhum quwwa ba, shi an mahi tsananin ƙarfi gare su ba? Wa kanu, Allah ya ce sun zamo wato ya jahaduna, suna musu, bi ayatina, ga mu'jizojin mu da annabawan mu suka zo musu da shi, Annabi Musa da ya zo musu. Saboda suka yi girman kai, suka yi tsaurin kai. Saboda haka ya ce musu, to kuko duk da kuka yi tsaurin kai, ku saurari iska. Sun ka ce a ai mu mun iska ƙari. Suna nan, suna nan, suna nan, sai ga rana ta taho, yau da asatin, shine ranar ba tasu. Sai iskan ga ya zo, iska na zowa, hankalin su ya tashi. Sun haka iska, raƙumman su da suka hawa, duk tsananin ƙarfin nan na suna hawan raƙumma, manyan raƙumma irin namu, suna hawa suna ta yarfi, amma sun haka raƙumman gari suka kawa, suka ga iska na ɗaukar su, wanda ka san iska na ɗaukar sa sami ice. To nan hankalin su ya tashi, suka ce to ashe abin ga iskan ga yana da ƙarfi, amma mun san abin da za mu yi. Aka yi shela, kowa shi shirya, kowa shi gina, sai ta kai mai ga kunkuru shi shiga ciki, to iska ba zai iya ɗauke su ba. In iska ya wuce su hito.
Inna lillahi.
Ina an riga an gama. Sai dai suka yi gina, kowa ya gina, kowa bakin kunkuru, sai suka fada suka cike cikin ramu. Sai iska ko ya taso fifi fifi fifi, kana cikin ramin ka, ba ma kashe ka cikin ramin ba, a iska sai ya ci ka daga cikin ramin ya yi sama, sai shi haɗe ka mutu.
Subhanallah.
Haka iska ya yi musu ruwa an ka halaka su. Saboda haka ba mai ima Allah. Wa arsalna alaihim rihan sarsaran.
فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون.
Allah ya ce wa arsalna
صدق الله العظيم.
Allah ya ce wa arsalna alaihim rihan sarsaran. Wa arsalna, sai muka sako musu rihan, muka sako rihan iska sarsaran mai tsananin ƙarfi alaihim gare su. Muka sako wannan iska baridatan, wato iska wani irin ana ce mai dabburu. In ka ji an ce iska baridatun na, to mummunan iska na mai zowa da zahi kuma da ƙarfi. Shadid, wato shadid ta sauti, mai tsananin sauti, bila madarin, ba tare da ruwa ba. Ga iska shi na wani irin kuka, shi na gurnani, amma babu ruwa ciki. Fi ayyamin na hasatin, a cikin kwanuka na shu'umanci gare su, bi ƙasar alha'i wasu kuniha, ai mash'umatun alaihi, kwanuka na shu'umanci a kansu. Allah ya ce mun yi wannan linuziqahum, don mu ɗanɗanar da su azabal khizi, azaban nan ta kaskanci, Fil hayatid duniya, a cikin rayuwar duniya. Amma wala azabul akhirati, haqiqa, wato haqiqa azabar lahira akaza ita an mahi tsananin ainihin kaskasawa. Wahum la yunsarun, wahum su la yunsaruna, ba a iya kare su. La bi man'ihi anhu, wato bi man'ihi da hana Allah anhun, wato ga musu azaba sun yi kaɗan. Ranar alkiyama kowa bai iya ceto su, ko ma bai iya taimako su, ko nan duniya ba iya taimako su ga Allah bale lahira. Saboda haka wannan shi ya same su. Wannan tasliya ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ga abin da waɗannan kafiran Makka kai mai. Shi ne aka ƙasar kissoshi na waɗanda suka gabata, kafiran da suka wa annabawan su izgili, suka yi musu istihza'i. Kun ga ga Adawa nan, yan uwan Salihu, ga abin da ya faru gare su. Gobe za mu ji wasu bayani ɗaya bayan ɗaya akan irin abin da suka yi na tsaurin kai kafirai aka halaka su. Saboda haka kuma kafiran Makka ba ku bayi a yi muku wannan ba in ba ku gyara ba. Kai dai annabi kai haƙuri. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada.
Ko tambaya.
To bismillah.
Na? Eh, a bismillah, tambayi mana.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Karamakallahu, tambaya ce an kai.
To Allah ya sa.
Wannan ya ce yana azumi sai ya sha ruwa ba tare da ya sani ba, sai da ya sha ya tuna, menene hukuncin azuminsa? Na biyu, mace ce ta ce da ta samu ciki sai ta rinka samun matsala. Sannan tana neman addu'a da za a bata ta rinka yi don tana ganin kamar matsalar iska ce.
Shi dai wannan wanda ya sha ruwa yana azumi bisa ga mantuwa, waton azumi ne ya kare, amma kada shi koma cin abinci bayan shan ruwan nan. Bayan watan Ramalana ya wuce sai shi ranka wannan azumi guda. Wannan shine ka'ida
No. Sai mai
a kan fatawa ta masabu ta Malikiya. Sai ita kuma mata wadda Allah ya jaraba ta ce ko ta samu ciki takan dinga samun matsaloli, wato har ya zan cikin ta wani lokaci sai ya zube, ta samu rashin lahiyoyi.
Na.
Ta ce tana son da Allah ya mata addu'a sannan a taimake ta da kuma abin da taka dinga yin karantawa. To za a yi mata addu'a kuma ta yi ƙoƙari kullum sahiya ta karanta Ayatul Kursi 70, amma ta rarraba bayan kowace sallah ta zan kai 14, bayan sallar subahin 14, bayan sallar azhar 14, bayan sallar la'asar 14, bayan sallar magariba 14, bayan sallar isha 14. In ka hada za ta samu 70.
Na.
Kullum ta zan kayin su. Insha Allah in iska na ka damuwarta Allah zai raba ta da shi. In namijin dare na ka damuwarta, wani iska na daban shi ma, kowane irin iska dai na Allah za shi rabata da su in Allah ya so.
Masha.
Abinda muka yi daidai Allah shi ba mu lada, abin da muka kuskure kuma Allah shi yahe muna, Allah shi gafarta muna, Allah shi gafarta mu uwayenmu, Allah shi gafarta mu mallamanmu, Allah shi gafarta mu dukkan musulmi.
Amin. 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 Amin.
Allah muna roƙon ka yadda ka tara mu nan ga Allah ka tara mu da Allah ka gwada mu ruwa junan mu barka.
Amin.
Allah ka gafarta mu uwayenmu da malamanmu, uwayenmu da malamanmu da aka suka hada mu ga wannan hanyar. Allah ka saka musu da alheri. Allah ka hada su da manzon Allah. Allah roƙon ka wannan wata mai albarma, duk alherin da aka samu cikin su Allah ka ba mu. Duk sharrin da aka ji tsoro cikin sa Allah muna roƙon ka Allah ka nisa mu gare shi, ka nisa.
Amin.
Allah ka gyara halayen mu, ka gyara halayen shugabannin mu, ka gyara halayen ƴaƴan mu.
Amin. Amin.
Allah muna roƙon ka don zatin Roƙin mu musu addu'a, maza da mata, yare da manya da suke duka, Allah ka biya bukatun su namu, bukatun mu da su Allah ka biya, na alheri Allah ka biya mu da gaba ɗaya, da sharri ka juya ka ba su alheri ka biya mu don girman alqur'ani. Allah, mu duka da muka taru nan ga kowane mu yana tashi buƙata wurin Allah, kowane mu yana da gurgurun tashi buƙata. Ubangiji Allah, dukkan mu Allah ka biya bukatun mu, bukatun mu na alheri Allah ka biya mana duka, na sharri Allah ka kare mu, Allah ka kare mu, ka juya su kamar yesu alheri ka biya mana don girman alqur'ani. Allah ka biya bukatun mu zahira wa batina. Allah ka biya bukatun yan uwan mu. Allah ka biya bukatun masoyan mu. Allah ka biya bukatun waɗanda suka roƙi musu addu'a da suke don girman alqur'ani. Allah, ƴaƴan mu ka shirye mana da su, sauran ƴaƴan musulmi Allah ka shirye mana da su, Allah ka shirye mana da su. Yan uwan mu da ba su da lafiya, maza da mata, yare da manya, waɗanda a gida da asibiti, ubangijin Allah dukkan suka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mu da adda lafiya kuma Allah ka ƙara mana, Allah ka kiyaye mana lafiyar mu, Allah ka kiyaye mana imanin mu, Allah ka kiyaye mana musulunci mu, Allah ka kiyaye mana lokacin zamanin mu don girman alqur'ani, don girman saukar da alqur'ani, don girman wanda aka sauka alqur'ani. Ya Allah, muna roƙon wannan aikin da alheri, duk wanda suka taimaka gare shi ko da da share wuri da ubangiji Allah, muna roƙon Allah ka biya shi, Allah ka biya shi, Allah ka biya su da aljanna, Allah ka biya su da aljanna. Wanda aka bukatu cikin su kuma Allah ka sani, Allah ka biya musu bukatu don alfarma wannan aiki da alheri. Allah taimake mu, ka taimake mu. Allah ka yarda mu, ka yarda mu don girman alqur'ani, don girman su da alqur'ani, don girman su da alqur'ani. Ya yi wasu neman ilimi na addini da na zama da sauran yayan musulmi, ubangiji Allah duk da muka ba su nasara, Allah ka ba su cin nasara, Allah ka ba su ci gaba, Allah ka biya bukatun ka biya nasu, Allah ka buɗe kwakwalwar su bi buɗe tamu, Allah ka buɗe musu basira za su gane duk abin da suka buƙata don girman alqur'ani, don girman su da alqur'ani, don girman da aka sauka alqur'ani, don girman bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.